Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Alhamdulillah jama'a, ina muku fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun koyi abin da zai zama musu wato alkhairi a rayuwarsu. So alhamdulillah, abin da nake so in ƙara muku bayani a yau shine dangane da wato prop firms. So har ya kai ga tun lokacin da My Forex Fund suka samu matsala da regulation, wanda wasu kuma suke cewa sun gudu, wasu kuma suke cewa dama can kuɗin da suke bayarwa, you are still trading demo account. Sai mutum yana trading demo account, duk kuɗin da suke bayarwa suna bayarwa ne based on, saboda mutu ana samun failure out of a ce 100 people sun riga sun siya challenge, za ku ga cewa 90% they will fail, 19% za su iya failed na wato ainihin wannan challenge din, za su yi failed na wato wannan challenge din. So a cikin wannan 90% din suke biyan only 10% da suka yi winning a wato wannan account ɗin da aka siya. Kusan wannan abu shi ya janyo challenges da dama dangane da ainihin wato prop firms, wanda dama mun sani My Forex Fund ya zo ne a baya-baya, duk da dai cewa ya riga su Funded Next, amma kuma ya kira su, ya riga su Funded Pro, amma bai riga FTMO ba, bai riga Top Step ba, da dai wasu waɗanda na san su tun da daɗewa. So abin da nake so ku fahimta nan shine, ni dai ina cikin wannan harka ta wato forex da crypto na kai kusan akalla shekara, ya kai kusan shekara 9 ina kan waɗannan abubuwa. A kan forex na kai kusan shekara 8 ina forex, crypto kuma na kai kusan 9 years now, ko kuma mu ce ma 12 years da nake cikin harkar wato crypto. So crypto na fara yin ta kusan tun 2013 ne, I think. So kuma almost 10 years now kenan. 2013 na fara yin harkar crypto. Forex kuma na fara yin ta around 2014 15. So dukkan waɗannan abubuwa, duk wanda yake bibiye da ni, ba ni sai na faɗa ba, waɗanda suka san ni, waɗanda kuma suke bibiye da ni, waɗanda kuma na san sun san ni, waɗanda akwai waɗanda na san cewa 'yan crypto ne ko kuma 'yan forex ne, sun san waye Abdul Sa'ad. Tun ba su san komai ba ni nake cikin harkar. So sun sani tun lokacin da nake cewa a zo a yi, mutane suna ƙi, ina cewa ga yanda za a yi, ana cewa a'a, scam ne, something like that. So akwai waɗanda abokanai na ne, akwai waɗanda kuma tare da su muka fara jigilar koyar abin, suka watsar, ni kuma na ci gaba da yi. Dukkaninsu suna nan kuma suna saurare na kuma suna jin abin da nake faɗa muku a halin yanzu. Na mai da social media, kamar in ce YouTube, waje ne wanda zan zo in faɗa muku abin da ni na sani bilhaƙƙi da gaskiya. The only thing da yasa nake charges ɗin mutane dangane da abubuwa, abu na farko shine ilimi ba ka samun shi ba tare da ka wahala ba. Sannan abu na biyu shine ni ma na kashe kuɗi kafin na iya. A dukkan waɗannan abubuwa ba za ka zo ka bayar da shi for free ba. Duk da dai cewa wasu hatta ma waɗannan prop firms da nake bayani suna cajin kuɗi domin su koya ma ya za ka yi me prop firm, sannan su faɗa ma duk abubuwan da yake dangane da prop firm. But ni alhamdulillah na zo na yi ƙoƙari na ga cewa bari na faɗa muku shi for free ba tare da kun biya ko sisin ku ba. The only thing da nake charges ɗin kuɗi shine wajen providing signals da kuma mentorship. So mentorship ɗina kala biyu ne, akwai na online, akwai kuma na physical. Wanda na physical ɗin nan ana biyan kuɗi mai ɗan yawa, wanda duk inda kake between Abuja ko Kano, in sha Allah idan waɗannan wajaje guda biyu zan zo wajen. Saboda abin da ya sa nake ɗaukan waɗannan wajaje guda biyu shine, zan zo in same ka duk inda kake. Saboda I have a car, ina da mota wanda zan taho duk wajen da yayi above Abuja ko Kaduna, it will be far for me. Ya mun nisa sosai da sosai. Saboda idan na zo Kano ina da mutane na a Kano, idan na je Abuja ina da mutane na a Abuja. Ba wai ina nufin ina da mutane na, a'a. Waje ne wanda idan na je wasu ma za su ƙaru da ni ko kuma wasu za su san da zuwa na wajen. Kun gane? Duk da dai cewa ni na haɗa mutane da dama a arewacin Najeriya, ko ina da ko ina an san waye Abdul Sa'ad.
Yawancin ko'ina da ko'ina an san waye Abdul Sa'ad. So amma the easiest way da zan iya ɗaukar mota na in tafi wajajen nan su ne waɗannan wajaje, saboda bana son long journey sosai da sosai. A ko da yaushe idan zan yi long journey nakan yi shi ne ta wata hanya, ta wani abu na daban. So alhamdulillahi, abin da nake so in ƙara muku bayani domin ku fahimta shine dangane da wato trading. Shi trading ba a fara yin shi da ka, sannan kuma dole ne sai ka samu ka koya. Ba zai yiwu a cikin shekara ɗaya ka zama professional trader, babu wanda ya taɓa yin haka. Duk wanda za ku ga cewa ya fara yin trading, za ku ga at least in forex ya fara yin ta yau, wallahi bari na faɗa muku wani abu wanda ni na san cewa haka yake. Ko ku ƙi, ko ku so, ko ku abun nan shine. Abu guda biyu ne. Na farko akwai wayanda su 'yan sa'a ne. Sa'a kuma daban take da iyawa. Kun gane? In ka iya, ba wai wanda ya iya ba lalle ba ne ya kasance mai sa'a. Sannan kuma mai sa'a ba lalle ya kasance wanda ya iya ba. Idan kai sa'a kana samun kuɗi akan forex, rana ɗaya za ka iya zuwa ka rasa dukkanin waɗannan kuɗaɗen. Sannan kuma ba ka iya fara jigilar yau ka fara. Na ɗan na ga mutane da dama a online sun fara yin forex trading ba zai wuce 5 months ba, 6 months ba. Suka san ma meye forex suka fara yin shi. Wai yanzu suke cewa they want to put you through the process. Su sai su ga suna challenging ɗinka akan cewa wai su they know everything about forex. Wallahi forex baka san komai ba. Forex baya yiwuwa ka fara yin ta a cikin shekara ɗaya ka ce ka san everything. Ba zai yiwu ba. Ina da wani aboki wanda mun fara yi tare, wallahi up to now yana kira na ya faɗa min mene, ya tambaye ni akan menene forex, akan waɗansu abubuwa. Muna waya tare da shi. So forex ta gaji wannan abun. Duk yanda ka kai ka je ka dawo, dole ne sai ka san waɗansu abubuwa. Bari na faɗa muku wani abu dangane da cikin forex shine akwai fundamentals, technical, sentimental analysis da su sauransu. A fundamental ba wai cikin economic calendar ba ne ake maganar fundamentals. Waɗannan economic datas ne. Kun gane? Shi fundamentals itself yana magana ne akan abubuwa da dama waɗanda idan kai deeply akan forex za ka san su. Like now, za a yi NFP ko CPI. Mun san cewa CPI quite alright tana movement ɗin tana da influence a market. It can move market kaman abin da ya kai 2 to 300 pips. Duk waɗannan abu zai moving. Amma you should know that wannan news ɗin da aka yi, it will last for only 2 to 3 hours ko kuma 1 hour ma sometimes 1 hour. Idan ya yi moving ɗin shi to that same 1 hour, ka riga ka san direction ɗin market. Ka riga news ya riga ya predicting ɗin kasuwanka, ka riga kuma. So abin da nake son faɗa muku wani secret ne yanzu wanda yake akan trading, wanda ni na san shi. Kun gane? I'm sorry. Wanda ni na san shi. Akwai abin da nake son faɗa muku wanda ni na san shi. Shine, idan yau aka ce yau an yi news, market ta yi movement, ta yi moving from a ce nan support ne, sorry, nan resistance ne, nan kuma support ne. To market ɗin tana tafiya a haka, tana tafiya a haka, tana tafiya a haka, sai aka yi news. Kun gane? Aka yi news sai market sai ta dawo nan. At least mu bar nan wajajen akan ta tafi zuwa 200 pips, 200 pips. Wato jama'a ku, shi yasa ko nake faɗa muku cewa a duk lokacin da kuke so ku iya forex, wallahi ku biya mutum ya koya muku physical. The best way da za ku koyi forex shine you should pay for physical class. Market ta dawo zuwa nan 200 pips. An yi CPI ko kuma mu ce an yi NFP, non-farm payroll, ko kuma an yi consumer price index shine CPI. Consumer price index shine CPI. So ko kuma an yi NFP, non-farm payrolls. To idan ya zama da cewa wannan news ɗin ya riga ya gama, definitely, ko kuma let me just leave you. Abin da nake son faɗa muku shine wani secret ne dangane da trading. Ko da a yanzu zan faɗa muku, in ba wai na zo na buɗe muku abun ba, ba lalle ba ne ku gane shi. Wallahi in kana trading crypto, kana trading forex, bari na faɗa muku wani abu. 80% of the market is fundamentals. Is fundamentals.
Yanzu abin da yake faruwa a halin yanzu shine mun san cewa ana faɗa tsakanin Israel da Palestine. So ga duk wanda ya kalli kasuwar a halin yanzu, zai ga cewa kasuwar crypto is very boring. Ta yi boring da yawa. Za ku ga cewa movement ɗinta is very very slow. Haka kuma kasuwar forex. Duk da cewa ita crypto ba za mu sata a cikin lissafin abubuwan da suke da influence a cikin kasuwa ba. Mun ajiye ta a gefe saboda menene? Based on liquidity ɗinta is very small compared to forex trading, forex market liquidity. So abin da nake so ku gane shine ana faɗa tsakanin Israel da kuma Palestine. So abin da yake faruwa a halin yanzu, muka je muka duba market, za ku ga gold ya tafi tun daga lokacin da aka fara faɗa tsakanin Israel, ya tafi almost about 680 pips ya yi buy. Me ya janyo dalili? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake secret na wanda nake so in faɗa ma duk waɗanda suke cikin wato fundamental, wanda suka yi paying physical class nawa. So they will know this. Ya tafi almost 600 pips. Ina ne buy stop ɗin shi da yake so idan ya je can ya dawo? Duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da zan koya muku, waɗannan duk wanda ya biya physical class insha Allah zai san wannan abu. Wannan shine janyo dalilin da yasa muka samu kuɗi a cikin VIP ɗina, signal group ɗina. Na faɗa muku VIP signal ɗina na sa waɗanda suke da very few people ne, amma yanzu insha Allah I open it for you all. Duk wanda yake so zai iya joining. Kuɗin da ake joining is $20. Is $20 za ka yi paying for a month, for a complete month. Mun da mun sa shi up to $50. So now I reduce it to $20. Abin da nake so ku sani shine na mai da shi $20 saboda menene? Masu $50 ma su iya joining, kuma da yadda Allah za ku samu kuɗi. So market ta tafi almost 600 pips. Me dalili? So ga duk wanda yake yin fundamental ko technical, ga wanda yake yin technical analysis, na faɗa muku they have only 30% ne in technical analysis. Saboda menene? Suna bin retracement, suna bin reversal, suna bin abubuwan da yake, saboda if you are trading technical, za mu zana support. Na faɗa muku most of 100% of the traders suna trading based on support and resistance ne, breakout da kuma su trend line, su harmonic pattern da sauransu, da su Fibonacci retracement da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda mun mai da su ba wannan ba wannan ba. Bari na faɗa muku, in irin waɗannan abubuwan za ku ga mutane suna ta haukan zana pattern, sun zana wai abu zai je abu kaza. Duk waɗannan abubuwan da nake faɗa muku they are very useless. Wallahi tallahi ban taɓa ganin professional trader da yake irin waɗannan abubuwan ba, kuma na yi challenge ɗin kowa ya je duba ya gani. Babu wanda ya succeed a forex trading da yake zana irin waɗannan abubuwa. Baya yiwuwa. Waɗannan abubuwa da a bunch of useless. Ba wai ina cewa wai in kana yi zai paying ɗinka, quite alright, zai paying ɗinka, but you have to follow the direction of the market. That's it. Idan ka following direction ɗin market a nan, saboda mutane yawancin, bar na faɗa muku, yan technical suna against the market ne, suna against the direction of the market, suna buƙatar retracement, suna buƙatar pullbacks mai ƙarfi akan market ne, then they will put their money into it, sai su sanya kuɗaɗensu domin su jira wannan kasuwar ta maida musu inda suke. The only secret about trading is you should follow the trend. Bayan ka yi follow the trend, sannan ka san fundamentals, abin da yake driving din market. Idan ka san waɗannan abubuwan ku, babu abin da zai hana ka ringa samun kuɗi akan forex ko kuma kowane kalan market. Abin da ya sa mutane yawanci suke gudun crypto ko kuma suke gudun crypto futures ko kuma spot ko kuma wasu abubuwan, saboda a pump and dump ɗin da ake yi. Akwai abin da ake kira da pump and dump. Yanzu idan ka zo ya zama na cewa kana crypto, za ku ga cewa ka zo ka shiga wani abu ka mai short, sai ku ga rana ɗaya kawai an ɗaga wannan abun, wani an zo an yi mai pump ɗin nan. Saboda crypto, abin da yasa ake pump and dump, saboda liquidity ɗin shi is very low. Yanzu in kana in a ce a coin akwai waɗanda suka sanya kaman a coin akwai 1 million USDT liquidity ɗin shi a kan kowane kalan exchanger da yanayin liquidity da inda ake sawa coin. Kun gane? Akan futures ɗin shi ko kuma mu ce akan ma gaba ɗaya. Yanzu kaman Binance, ina so ku ringa fahimtar da abin da nake faɗa muku don ku gane cewa knowledge is power. Ina faɗa muku abubuwan ne da waɗanda abubuwan da ni na sani su, duk na san su. Zan dawo da ku zuwa kan FundedNext. Wannan bidiyon zai yi tsayi, but ina so kowa ya tsaya ya kalle shi, domin idan ya kalle shi insha Allah zai picking ɗin wasu abubuwa. Saboda ban zo na muku bayani akan FundedNext nan ba, zan zo muku bayani. Akwai su FTMO, akwai su wannan, duk zan zo muku bayani a baya. So now a wannan liquidity ɗin na wato wannan kuɗin an sa mai kamar 1 million US dollars liquidity. So abin da yake faruwa shine idan wani ya ga dama zai iya ma duk waɗanda suka short na ba su matsala, zai iya sa Abin da ya kai a ce 1 million USDT ne, zai iya sanya kamar 500 USDT. Dole zai ɗaga wannan coin ɗin. Zai ɗaga shi farat ɗaya duk ya je ta taɓa muku stop loss. Unlike forex. Forex ba kuɗin da zaka zo ka sanya wanda za ka yi tunanin wai za ka yi against the market, saboda kuɗin da duk za ka zo ka sanya. Yanzu muka ɗauki gold ko kuma muka ɗauki dollar. Dollar ce wacce take based on economic na wato America, da kuma ka haɗa da wani economic kamar dollar Euro USD, ka haɗa da economic ɗin European Union, sannan ka haɗa da America. To ta yaya za ka yi against ɗin waɗannan kuɗaɗen? How za ka yi against ɗin waɗannan abubuwan kuɗaɗen? Shi liquidity ɗin shi ba a zo an faɗa ma ba ga yanda fa aka saba fa. Saboda me? Kana dealing ne da economic ɗin ƙasa gabaki ɗaya. To wane kuɗi za ka zo ka sa wanda zai against ɗin wannan economic? The only thing shine you should be smart na farko kenan. Sannan kuma ka sani cewa kana trading ne with billionaires. Kana trading with billionaires, sannan kana trading da mass wizard waɗanda they are wizards, waɗanda suna drawing ɗin everything, patterns, support and resistance da komai da kuma waɗanda da kuma suke calculation da waɗanda kuma suke following the trend. The only thing da zaka sani shine idan zaka zo kai trading, kada wai kuɗin ka ba zai against ɗinsa ba. Sannan kuma idan kun samu kuɗi a forex ko kuma kun samu ko kuma kun faɗi, ku ɗauka wai ko broker yana kallon ku wannan. A'a, kai ne baka iya ba. Inda ka iya zaka samu kuɗi. Kuma duk iyawanka akwai waɗanda za ku ga cewa market akwai irin abin da muke cewa da manipulation na kasuwa, wanda manipulation ɗin waɗanda abubuwan suke yawancin waɗanda suke haɗa manipulation ɗin nan za mu kira su daga headquarters ne, waɗansu kuma brokers ne suke haɗa manipulation na kasuwa. So irin waɗannan abubuwan duk suna faruwa. Sai kun san su. Idan kuka san su sannan za ku, sannan kuma abin da nake faɗa muku, kuna trading with billionaires, millionaires da kuma wizards waɗanda they are very very wizards. Suna trading support and resistance, ko kuma mu ce suna trading ɗin irin abubuwan da suka danganci duk wata abubuwa da ya danganci wannan. So suna yin waɗannan abubuwan, sun sanya kuɗaɗen su. The only thing to beat them shine kai follow the trend. Saboda trend idan kai follow ɗin shine ke nuna ma strength ɗinka cewa ka san me kake a cikin trading. Ina fata an fahimta. So wannan kenan. In na ce zan ci gaba da baku waɗannan abubuwa zai ɗauke mu very long, zai ɗauke mu very long. But kafin nan bari na faɗa muku dangane da wato yanayin yadda muke ba da wato mentorship ɗinmu, private mentorship ɗinmu. Abin da muke ansa shine 250,000 naira. 250, kun ga half of kuma quarter to 1 million kenan. So za mu zo har inda kake insha Allahu. In kana Kano za mu invite ɗinka inda kake, za mu koya ma trading. Zan ma kaman 3 days ka gani physical ka koya a tare da ni. Sannan kuma a cikin wannan 250 za ka sai challenge na wato 10,000 US dollars. Insha Allahu za ka sai challenge na 10,000 to $10,000. Sannan I will follow you with that challenge sai na ga cewa ka yi passing ɗin shi. The first challenge idan ka yi failing ɗin shi, I will be the liability na ga cewa na siya ma wani kuma sannan na yi ma passing ɗin shi insha Allahu. Saboda in baka, saboda menene? Ka riga ka zama my student. A lokacin da ka zama my student zan ga cewa ina buƙatar ya zama na cewa ka samu kuɗi akan harkar nan. Kuma in ban manta ba, 250K ɗin nan is now $250. $250 in ka sai challenge na $10,000, ko da dai a kullum kana haɗa abin da ya kai $50 ne, in a week you cover your loss, you cover the money that you have paid for the VIP, the challenge, the mentorship, you cover it all. So idan muka yi passing da yardar Allah za mu ga cewa ka yi passing, za mu koya ma risk management, za mu koya ma psychology, sannan za mu koya ma trading da abubuwan da za ka, sannan kuma za mu faɗa ma yanayin da za ka ringa haƙuri a duk lokacin da ka shiga trade da duk sauransu. Za mu koya wa mutum waɗannan abubuwan muga cewa the first challenge za mu koya ma komai da komai ka ba a hankali. Insha Allah idan ka bi komai da komai a hankali za ka yi passing ɗin shi cikin abin da bai wuce na wata ɗaya ba. In ba ku manta ba, in ka bidiyo na baya na faɗa muku posting ɗin lokacin da nake ta passing challenge, kuna gani na yi a I think Funding Pips ne ko funded menene, na dai na yi wasu da dama waɗanda duk na yi passing ɗinsu, waɗanda na nuna muku a bidiyoyi na. Wasu ma da na yi passing ɗinsu na ban ma wasu ne, wasu kuma sun biya ni na yi masu passing da duk sauransu dai mutane suna nan. To wannan kenan da nake so in bayani akai. Sannan abu na gaba shine mu bayani akan wato prop firms ɗin nan, which is very important da ya kamata mu yi magana akan yanzu. So Funded Next, Funded Next shi ma prop firm ne wanda ake ba da kuɗi ga professional traders su trading, sannan kuma su samu percentage up to 90%. You Earn up to 90%, but mu bar shi a the minimum da suke bayarwa shine 80%. So idan ka zo nan, ka zo dukkan waɗannan abubuwa, za ku ga cewa Funded Next su ne, Funded Next suna da wani abu da wato suke ba wa jama'a. Za ka samu 15% profit share from the demo phase. Kun ga ba kowane kalan broker ba, ba kowane kalan prop firm bane za su ba ku 50% ko da kana trading demo. Idan ka yi phase 1, ka yi phase 2, za su haɗa masu baka wato 50% ɗin wato abin da ka samu na wato wannan abin. Ina da abokina wanda alhamdulillah ya yi passing na Funded Next ɗin nan. Da ya yi passing ɗin shi, sai suka ba shi 15% share. Ya sai na dala 15,000. Da ya tashi sai ya cash out ɗin kusan at least about 210 ne ko $220 ya samu. Ko da ka gama passing completely, za su tambaye ka tura musu crypto wallet ɗinka, sai su tura ma wannan percentage ɗin da ka samu, 15% profit share na ainihin wato wannan demo ɗin da kai trading. So kun gani a nan, in Allah ya taimake kai passing, you risk nothing. Saboda menene? You are going to get the money that you paid for the challenges. So abin da suke a nan shine, in muka duba da kyau za mu ga wato a ƙasa akwai abubuwan da suke, akwai Stellar, akwai evaluation, akwai express. So abin da za ku yi amfani da shi shine Stellar ɗin nan, shine ku ga an samu shi popular. Idan kuka zo kan Stellar, da shi za ku yi amfani, wanda zan muku bayani akan evaluation da kuma sauran. Za ku sami MT4 ko MT5, ya danganta daga wani kalan abu kake so. Sannan in baka son swap, za ka iya kai clicking swap free account, ka koma kan Islamic account kenan. So in ka kasance musulmi, sannan kuma profit, sannan kuma in ka sa a dala 15,000, za ka biya 292.5 US dollar, shine za ka biya a wato a baka dala 15,000. Sannan dala 25,000 za ka biya nawa? Za ka biya dala 487. So a nan gashi na profit phase 1 za ka kawo 8%, phase 2 za ka kawo 5%, maximum daily loss 5%, maximum overall loss shine 10%. So duk waɗannan sun ce muku time limit, no time limit, babu wani time limit, ko da yaushe ka ga dama za ka kai trading. Commission abinda suke charging idan ka using one lot, idan ka using one standard lot, za su caje ka $3. Akwai dai spread, yes, confirm akwai spread a wato wannan. Sannan kuma profit split suka ce, to recognize your skill and effort, Funded is offering up to 90% profit share with the traders. So kun gani, 90% za su biya ka a duk lokacin da ka yi passing na account ka fara ɗaukan kuɗi. News trading, sun ce they have allowed you to do the news trading, ba sa buƙata. Sannan za ka yi holding in position ɗinka over the weekend. Sannan kuma kana da robot da yake ma trading, za ka yi kai amfani da shi. Trade copier ma sun yadda da shi. Reset discount 10%. Trade copier kamar ni ka bani, ina da wani system da zan iya in adding ɗin wato account ɗinka ya rinka automatic copy from me. Kuma idan kana copying ɗin shi, sun ce you are good to go, ba su damu da shi ba. In ka samu kai passing ɗin account ɗinka is good for you. Wasu kuma ba sa yarda da wannan. Reset discount, bayan ka je ka yi losing ɗin kuɗin da suka baka na ainihin wato trading, za ka kai requesting cewa yanzu ka yi losing, you have to buy another one. Idan za ka siya wani, suka ce to za su baka 10% discount. Duk kuɗin da ka sanya ka saya, kamar ka sa $100 ne, za ka biya $90 yanzu kenan, shine 10% discount. Refundable fee, duk kuɗin da ka sanya za su mayar ma da shi a wato kuɗin da ka sanya za su baka. Kamar ka sai na dala 25,000, a refundable fee ɗinka za su mayar ma da dala 219. Kun gane? Tunda za su tura ma ai kuɗin nan da kai challenge ɗin 15%. Kun gane? So in ka haɗa da wannan, kun ga ai kuɗi ka ɗauka sosai da sosai wanda ya kai kusan how many? Kusan 487 ɗin. Kun gane? So in ka haɗa da wannan shi ma ɗin kai plus da wannan 15% da su tura ma, kuma ka wannan. So amma su suna da wani abu. The moment kai pass demo ɗin phase 1, phase 2, ba wai sai ka riga ka yi making profit ba ne sannan a maido ma da. Na san mutane su tambaye ni, ba wai sai ka samu kuɗi a live ɗinka ba ne za a maido ma da wannan percentage na 15%. A kana passing phase 2 ɗinka, automatic za su yi requesting account ɗinka su tura ma kuɗi a crypto wallet ɗinka. Ni dai ina using Trust Wallet ko kuma ka using SafePal wallet ko wanda ka ku using Binance ko wanda ni ina using waɗannan abubuwa su nake tura musu sai su tura mun kuɗi na. Ina fata kun fahimta. So waɗannan abubuwa nake amfani da su domin so kowa ma zai iya buɗe wato Trust Wallet ko kuma SafePal wallet ko dai wata wallet ɗin da kusan cewa you can keep your things on it. Sannan kuma abin da nake tura musu shine BTC.
Saboda BTC is the most recognizable network da ya kamata a ce ake amfani da shi domin a tura kuɗi, ko Ethereum. Ethereum idan ka ce za ka tura za su faɗa ma wani network ne, amma BTC ku sa BTC saboda BTC network za a tura muku. So wannan zai muku amfani wajen ganin cewa kun buɗe. Sannan kuma why choose FundedNext? Idan suka faɗa muku abu me yasa za ku yi choosing FundedNext shine in ka duba account reset option, one step challenge, pre competition, leaderboard, global market of jurisdiction, lowest package price with 6K dollar 49 da sauransu. So wannan MF ɗin na My Forex Fund is no longer available, sun riga sun abin nan, ba ma bukatan su. FTMO ɗin nan zamu zo muku bayani akan shi sosai. Sannan kuma profit target ɗinku shine ga abin da dai suke bukata, drawdown based on wannan balance based, su ma balance based ne, wannan ma, wannan kuma balance based babu, wannan balance based babu. So su kaɗai suke da balance based, su kuma wasu suna da equity based ne. So waɗannan duk suna kan equity based ne, equity based, wannan balance based, wannan yana kan equity based, wannan yana kan balance based ne. So kun gane duk waɗannan abubuwa suna nan da ya kamata ku gane. Sannan kuma sai kuma wato login, check spread MT5, MT5 in kuna so ku checking spread ɗinsu da yadda suke tafiyar da, za ka yi zuwa kai copy ɗin wannan, kai login account, wannan ma kai login. Sannan server name growth next dot server, kun gane, centco dot server. So idan kana so kai checking spread ɗin ka ga yadda su, za ka iya sanya wannan abu a mai MT5 ɗinka, sannan ga password ɗin, sai ga yadda spread ɗin ke tafiya MT5 da MT4 in ka ga za ka iya kai joining ɗinsu. Ina fata an fahimta. Sannan in ka zo wajen client area, in ka zo za ka yi wajen register, sai ka danna wajen register. Idan ka danna wajen register, za ka je ka cika form, sa sunanka da sauransu. Sannan wajen making payment, mutum zai iya amfani da crypto wajen ganin cewa ya yi ainihin wato payment ɗin shi successfully. Wajen amfani da payment method, za ku ga cewa a crypto ɗin suna ba da varieties payment method. Akwai su Dogecoin, akwai su Litecoin, akwai su USDT, TRC20 da sauransu. So ya danganta daga wanne za ka yi amfani da shi. Amma wajen turo kuɗin ba dole ya kun yi amfani da ainihin wato Trust Wallet wanda za ka yi turo shi daga Binance ko kuma daga Bybit ko kuma daga KuCoin ko kuma daga wata exchange dai da kake amfani da ita wajen ganin cewa ka turo kuɗin, ko Kraken ko kuma wato irin su MEXC Global ɗin nan da sauransu dai za ka iya amfani da su ka turo kuɗi, kuma insha Allah zai shigo. Daga ya shigo za su baka account ɗinka, za su tura mata email with the login details and with the credential da login details ɗinka da za ka yi amfani da shi. Ina fata an fahimta. So wannan mun yi bayani ne akan Funded Next. In our next video za mu yi bayani akan FTMO. Menene FTMO, ya za ku buɗe account da shi da duk sauransu da komai da komai. Kun gani waɗannan sun fara since 2015. Kun ga yanzu suna da almost about how many years kenan? 8 years. Suna kan 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 8 years now since 20, kuma suna biyan jama'a, babu problem tare da su. Kun ga 8 years, a ce ma kana trading for more than 8 years kana samun kuɗi da trade prop firms, ai ka zama hamshakin mai kuɗi. So this is the end of this video. Ga duk wanda yake da ƙoƙarin ya shiga a to mentorship ɗina ko kuma ya shiga Signal group ɗina, zai iya contacting ɗina da wato wannan number da ko da yaushe nake display ɗinta. Za ku iya contacting ɗina da wannan number ne only on WhatsApp. In kuka yi contacting ɗina on WhatsApp, insha Allah zan muku bayani, sannan in muku providing payment method ɗin da za ku biya domin ku shiga ainihin wato kowanne daga cikin abin da kuke so ku koya. Da wannan nake cewa sai anjima. On trading, happy trading, bye bye.